وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da wannan karatu namu, matsalolin jini na al'adar mata, in ba a manta ba karatun da ya gabata mun shiga gaba ta 15 wadda ke magana a kan cewa shin mace wadda take da ciki in ta ga jini ya zo mata, wannan jinin zai iya zama jinin haila? Ko ko a'a, wannan jini jini ne na ainihin istihada, zai zama jinin ciwo ne ba jinin haila ba. Wannan shine abin da gaban nan ke faɗa. Mun fara bayani a farko-farko sai lokaci ya ƙure muka ce za mu dawo farkonta. Mu sani cewa wannan gaba malamai sun yi saɓani ƙwarai da gaske a kanta, kuma ta gwara ƙwaƙwalen manya-manyan malamai saboda nauyin da ke cikinta. Amma insha Allahu ta'ala malaman kuma sun samar da mafita, kuma insha Allahu za mu samu mafitar game da hukuncin jinin da mace za ta iya gani a lokacin da take da ciki. Na farko a sani cewa lallai malamai sun yi saɓani na da da na yanzu game da haƙiƙanin wannan jini da mace take gani idan tana da ciki, akan cewa shin jinin haila ne ko ko jinin ciwo ne. Wannan saɓani da malamai suka yi, sun yi saɓanin ne game da mai cikin da ta ga jini kafin ta fara naƙuda. Amma idan ta riga ta fara naƙuda, to dukkansu sun haɗu akan cewa jinin da mace za ta gani mai ciki in ta fara naƙuda, to wannan jinin biki ne, in banda Ibn Hazm. Shi Ibn Hazm cewa ya yi idan mace tana da ciki ko ta fara naƙuda, in ta ga jini, wannan jinin ba zai zama jinin biki ba sai ta haifa ciki, sai ta haifa ɗa na ƙarshe. Misali idan tana da ɗa biyu ne ko uku ko huɗu ko fiye da haka a ciki, to jinin da take gani a cewar shi ba zai zama jini ba sai ta haifa ɗa na ƙarshe. In ɗa biyu ne sai ta haifa na biyun, in ɗa uku ne sai na ukun ya an haife shi, sannan jinin da zai biyo baya ya zama jinin ainihin biki. To insha Allah ta'ala duka waɗannan matsaloli za mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu fahimci bayanan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rushd ya yi bayani a cikin littafinsa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, juz'i na ainihin farko, inda yake cewa sanadiyar da ta sa saɓani game da kasancewar jinin da mace ke gani sadda take da haila, ai sadda take da ciki, cewa jinin haila ne ko ba na haila ba ne. Ya ce dalilin da ya haifar da wannan saɓani shine wahalar da ke ciki wajen gano haƙiƙanin jinin ta hanyar tajaruba. Domin a wancan lokaci babu kaya na na'urori waɗanda ake amfani da su wanda zai matso da nesa kusa, sannan kuma abin da ke ɓoye a ciki a iya ganin shi ta hanyar na'ura, babu su a irin wancan, sai dai ta hanyar tajaruba ne kawai za a yi. Ibn Rushd ya ce kuma gano haƙiƙanin wannan jinin ta hanyar tajaruba yana da wahala, saɓanin halin da muke ciki yanzu. Ya ce da kuma yadda abubuwan suke cakuɗe da juna game da matsalar wannan jinin. Ya ce da haka wannan jinin wani lokaci ka iya cewa yana iya zama jinin haila ne, wani lokaci kuma ka iya cewa ya zama jinin ba na haila ba ne. Ya ce wannan kuma sadda za a iya kiran wannan jinin ya zama jinin haila, ya ce idan ya zama na ƙarfin uwa ya zama wato fiye da ƙarfin jaririn da ke cikin cikinta, kuma jariri ɗan ƙarami, Sai ya zan ƙarfin jini na uwar ya fi na ɗan, kuma yana ɗan ƙarami, wanda irin wannan yana haifar da hatta riƙa samun wannan jini. Ya ce wannan yana iya yiwuwa a ce wannan jinin, kamar yadda ainihin Bakarat da Jalinus da Sa'irul Atibba, sauran likitoci suka faɗa. Suka ce kuma wani lokaci yana iya zama wannan jinin da mai haila take gani saboda rauni ne na jaririn da kuma wata rashin lafiya da za ta iya samuwa ga jaririn, wanda yake biye ga rauni da kuma rashin lafiyar ita uwar. Ya ce amma mafi yawan lokaci wannan jini yana zama jini ne na illa, ba na haila ba. Ya ce mafi yawanci wannan jini ne na illa, kamar yadda shi Ibn Rushd ya yi wannan bayani a cikin wannan littafi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, juz'i na 1. To kaga kenan me yake tabbatar mana? Akwai saɓani na malamai, sannan kuma gane al'amarin yana da waya, musamman a wancan lokaci. Ya ce mazhabar Imamu Malik, na'am, wannan ita ce magana ƙarshen maganar da ya yi. To da haka za mu lura daga cikin malaman da suka goyi bayan cewa jinin da mai ciki take gani a yayin da take da ciki zai iya zama jinin biki, ai zai iya zama jinin haila, akwai Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da Imamu Shafi'i. Sun tafi akan wannan jinin da take gani, in dai ya yi daidai da lokacin da ta saba haila, ta ga jinin ya zo a lokacin da ta saba hailarta, ya ɗauke lokacin da ta saba gani, to ya zama jinin haila. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik da kuma Imamu Shafi'i, kuma wannan ita ce maganar da Qatada da Layth suka ba da fatawa a kai. Me hujjar su? Suka ce domin aukuwar hakan, ba wai dalili suke da shi daga littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, dalilin su shine an bincika an ga abin ya faru, ga jinin an gani kuma ya yi daidai da lokacin da ta saba haila. Suka ce to a kira shi jini kawai. Al-Imamul Mardawi ya yi magana game da hailan mai ciki. Ya ce an gani a zamaninmu da zamanin da ba namu ba ma, ga mace tana haila adadin kwanakin da ta saba haila kafin cikin ya zo, kuma haka ya ci gaba da faruwa kowane wata. Saboda haka kawai sai suka ce to abin da ya kamata kawai a tabbatar da wannan jini jinin haila, ai jinin haila ne, tunda ya zo a lokacin da ta saba haila. Wannan shine hujjar. Muna fatar an tsaya an fahimci me hujjar su, shine tunda an ga jinin ya zo sadda ta saba haila, a ce haila ne. Wannan magana tana nan cikin Al-Insaf fi Masail al-Khilaf na al-Imam al-Mardawi. Hakanan al-Imam Nawawi ya kafa hujja yana tabbatar da maganan waɗannan malaman. Ya ce jini ne fa an ga gashi nan da sifa irin ta jinin haila, kuma a lokacin da ake iya yiwa a haila. Ya ce sannan kuma domin wannan jini ne da ake da shakka cewa jinin ciwo ne ko jinin haila ne. Ya ce to abin da ya kamata asali shine a kuɓutar da shi daga illa, a ce jini ne na al'ada kawai, ya zama jinin haila, kamar yadda ya zo cikin Almajmu'u juzu'i na 2 na al'imamun Nawawi. To waɗannan su ne hujjoji da maganganun da suka tafi a kai kan cewa jinin haila, ai mai jinin da mai ciki take gani zai iya zama jinin haila tunda an ga ya faru. Amma da yawa daga cikin tabi'ai da kuma da yawa daga cikin malaman hadisi sun tafi akan cewa bai yiwuwa mai ciki ta ga jini kuma jinin ya zama jinin haila. Kuma wannan ita ce magana zaɓaɓɓiya insha Allahu ta'ala, bisa ga dalilan da za mu ambata. Mai ciki ba za ta ga jini ba ya zama jinin haila tun daga radda ta fara cikinta ya zauna har sadda za ta haihu. In ko har ta ga jini kuma ya tabbata na haila, to wannan cikin shi ko an yi barinsa. Wannan ita ce magana 'yantatta bisa ga dalilin da za su biyo baya. Don haka da yawa daga cikin magabata sun tafi akan cewa wannan jini ba jinin haila ba ne, in dai mai ciki ta ɗauki ciki ta ga jini ba zai zama cikin jinin haila ba. Daga cikin waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad a ɗayan maganganunsa, da kuma Ibnul Musayyib Da Hassan da Atta'u da Muhammad bin al-Munkadar da Ikrama da Jabir bin Zaid da Sha'abi da Makhul da Zuhuri da Hakam da Hammad da Imamu Thauri da Al'auza'i da Abu Yusuf da Abu Thawr da Abu Ubaida da Ibn al-Munzar, duka sun tafi akan cewa babu yadda za a yi mai ciki ta ga jini kuma wannan jinin ya zama na haila. Ibn Qudama ma cewa shi ne maganan jumhurin tabi'ai sun tafi akan cewa mai ciki ba za ta ga jini ba kuma jinin ya zama haila. Idan muka dawo ga maganar Ashekh Dr. Suleiman al-Ashkar, ya yi bayani mai faɗi, ya kawo dalilai da raddi akan waɗanda suka ce mai ciki za ta iya ganin jini ya zama jinin haila. A matsayin shi na malami yake cewa wannan hujjar da suka kawo cewa an gani ya auku, ta yi jini a lokacin da ta saba, shi yasa suka kafa hujja akan cewa jinin haila ne. Ya ce wannan ba dalili ba ne mai ƙarfi wanda za a iya ɗauka. Ya ce domin wannan jinin jini ne na illa. Idan ana so a gane jini ne na illa ko ba na illa ba, to dole ne sai an koma ga waɗanda suke likitoci masu ilimin sanin jinainan da ke fitar ma mata, waɗanda suke da ƙwarewa a wannan fannin, likitocin da suka karanci sanin jinainan da ke fitar ma mata, su ne za su iya ba da amsar cewa wannan jinin na haila ne ko ba na haila ba ne, domin fannin su ne. Saboda waɗancan sun yi aiki ne da mun gani ba da nasi ba. Ya ce amma likitoci na da su kam suna hurta cewa gane hakan zai yi wahala ƙwarai a gano hakikanin wannan jini, duk da kasancewar wasunsu suna iya cewa wannan jinin da yake zubo ma mai haila, ai mai ciki, yana iya zama haila kuma yana iya zama na illa. Har zuwa inda yake cewa a yau mun waye gari muna da ilimi na yaƙini ba na shakka ko kokonto ba, iji Dr. Suleimanul Ashkar, Umar Suleimanul Ashkar yake cewa yanzu mun waye gari muna da ilimi na yaƙini ba na kokonto ba akan cewa jinin da yake zoma mai ciki a yayin da take da ciki, wannan ba jinin haila ba ne, jini ne wanda yake na istihada. Sannan jama'a, idan muka koma a karatunmu na baya, gaba ta uku, sadda muka yi bayanin ya ake samun jinin haila, ta ina yake zuwa, mun yi cikakken bayani kuma gamsasshe, inda muka ce jinin da mace take gani na haila, mun faɗi inda dalilinsa da yadda aka samu jinin da abin da ke sa ya zubo da komi. Muka ce duk wani jinin da za a gani, in dai ba jinin da ya fito a wannan wurin ba ne, to ba jinin haila ba ne. To in ka koma ga wancan karatun, kai kanka za ka iya gano cewa mai haila ba za ta yi ga jini ba, domin matsalar duk sadda wannan endometrium ɗin, wannan yar shimfiɗar gisha'ul mubattin lirrahimi ta fashe, tana fashewa, kun ga jinin nan da ta tare na jikin mahaifa zai zubo, kuma wannan jinin da zai zubo shine na haila. To kuma duk sadda ya zubo wannan jinin, to cikin da mace take da shi zai bare. Saboda haka cikin zai bare. To idan haka ta faru, to kaga an samu matsala. Da haka in muka koma ga wancan karatun, za mu fahimci cewa haƙiƙa lallai jinin da mace za ta gani sadda take al'ada, to jini ne wanda, ma'ana jinin da take gani sadda take da ciki ba zai zama jinin haila ba. Malam ya ci gaba da cewa shi haila yana rushe duk wani gini ne da aka yi a cikin mahaifa. Domin wancan ginin ai mun yi bayanin shi a farko ko yadda aka tsara ginin. To wannan ginin da ake yi na tattalin ɗa ya zo ya makale ya rayu, to idan haila ya zo zai rushe duk wannan ginin ne wanda aka yi don jiran wancan. Ya ce don haka idan aka yi wannan ginin sai ya zama na ƙwammace da kuma mani ba su haɗu sun zo sun makale a wannan wurin ba, aka yi jira aka yi jira bai zo ba, To wannan duk ginin da aka yi zai rushe ne, sai wannan endometrium ta tsatsage, wannan 'yar shimfiɗar, sannan ta faɗo cikin mahaifa, jinin ya ci gaba da zubowa, shine jinin haila ko? To kaga ya rushe, da aka ba magana ciki a wannan lokaci. Ya ce akan haka bai yiwuwa a gwama tsakanin ciki da haila a lokaci guda, a cikin mahaifa guda a lokaci guda, a ce ga ciki ga haila, ba zai yiwu ba. In dai haila ta zubo, to shi wannan cikin ya rushe. Da haka sun zama kishiyoyin juna ne. Duk sadda aka samu ciki to ba haila, duk sadda aka ga haila to kuma babu ciki. Mala ya ce banda ilimi na likitanci da ya tabbatar musu da haka, ya ce a yau sannan akwai wani dalili da yake ƙarfafa wannan binciken na likitoci, shine wato tafarkin da da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi a kai. Hadisin da ainihin Imamu Ahmad ya ruwaito daga Salim daga babansa shine Abdullahi bin Umar, sadda ya saki matarsa tana haila, sai Sayyidina Umar ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Abdullahi ya saki matarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce murhu falyuraji'ha thumma liyutalliqha Tehran aw hamilan. Sai manzo Allah ya ce ka umarce shi ya maida matarsa, sannan in zai sake ta sai ya sake ta tana da ciki ko tana da tsarki. Sai malam ya ce asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Ya ce kaga anan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi ciki alama ce ta nuna babu haila, kamar yadda shi kuma tsarki alama ce ta nuna babu ciki. Ana fahimta da kyau ko? Idan aka samu ciki to babu haila, in aka samu haila babu ciki. Sai ya sa manzo Allah sai ya raba abun biyu, ya saki matar tana haila, ya saki matar idan tana cikin tsarki, wata ya haila ta gama, ko kuma in tana da ciki, domin mai ciki ba ta haila. Wannan magana ya kawo ta a cikin Alhaidu wal Hamlu wan Nifas bain al Fiqh wa Tib. A taƙaice, bincike na likitoci ya tabbatar da wannan magana kai tsaye. Sannan bayanan da muka yi a gaba ta uku da maganganun nan da muka ji yanzu suna nuna mana cewa lallai babu yadda za a yi mai ciki ta yi haila cikinta bai bare ba, musamman in ka koma a bayananmu a gaba ta uku, saboda kishiyoyin juna ne, ba za su taɓa haɗuwa ba. Saboda haka duk sadda mace take da ciki ba za ta yi haila ba. To abinda zai ɗaure maka kai sai a ce, ah, to ai so da yawa akwai mata na ciki ana suna da ciki ana ganin suna jini, kamar yadda waɗancan fatawoyi na su Imamu Shafi'i da Imamu Malik suka gabata. To duk sadda mace take da ciki sai ta ga jini na zo mata, to tana da matsala, kuma dole ta gaggauta zuwa wajen likita, ta samu matsala ne kawai. Kuma ga wasu kaɗan daga cikin misalai da za mu kawo dalilan da ke sa mace tana da ciki kuma ta ga jini na zuwa, amma ba jinin haila ba ne, illa ce, matsala ce. Misali, bincike na ilimi na likitanci ya tabbatar da cewa duk sadda mace ke da ciki ta ga jini to ta samu matsala, ba jinin haila ba ne. Kuma dalilan suna da yawa. Daga cikinsu akwai sadda mace idan tana cikin watannin farko na cikinta in ta ga jini na zuba, to wannan zubar jinin dalili ne da ke nuna cewa cikin yana jan kunnenta cewa akwai matsalolin da za su iya samun cikin, don haka ta gaggauta zuwa ga likita. Matsalolin da ke haifar da zubar jini a farkon wata suna iya haifar ma ciki matsala in ba a ɗauki mataki ba, amma idan an ɗauki mataki kuma ciki yana iya tsira in Allah ya so. Banda wannan, wannan shi ake kira irin wannan zubar jinin da yake faruwa a irin wannan, musamman a sati na 8 tun daga farkon ciki Har zuwa kafin sati na 28. To ana ake samun wannan zubar jinin, tun daga farkon ciki zuwa kafin sati na 28 na shiga ciki. To in aka sami irin wannan zubar jinin, likitoci na kiran shi bleeding caused by threatened abortion. To irin wannan zubar jinin yana faruwa da mace sai a ce haila ne, to ba haila ba ne. Ana kiran shi bleeding caused by threatened abortion. Mace sai ta je wajen likita, kuma insha Allahu akwai hanyoyin da za a bi ta samu lafiya ba tare da cikin ya samu matsala ba. Banda wannan, akwai wani zubar jini da yake faruwa ga mace idan ta samu hamlul unqudi, wani ciki ne na dumbuje. Ga ciki zai faru, amma cikin yana da matsala. Shi ma irin wannan in ya tsanani yana haifar da zubar jini. Wato wata matsala ce ke faruwa. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa mace tana da ƙwan maniyi, ba ta da maniyi. Namiji shi kuma yana da maniyi. Muka ce wannan maniyi rai ga rai wani ƙwaro ne mai ƙaton kai, yana da bindi. A lokacin da mutum ya zubar da maniyi a cikin mahaifar matarsa, wannan maniyin yana iyo cikin wasu ruwa masu yauƙi. To a lokacin da ya zo, in Allah ya ƙaddari wanda zai zama ɗa, miliyoyi ake zubawa a lokaci guda na maniyin. To wanda Allah ya ƙaddari zai zama ɗa zai zo ya shigo wannan ƙallemun mahaifa da muka yi bayani. Ƙallemun mahaifan nan shine kamar haka. Idan har zai iya bayyana, misali nan wannan guda, wannan guda, a ƙasan shi nan kuma akwai wata kewaye, shine ovary, wato 'yan dangira da ƙwan mace yake. Idan maniyi ya shiga sai ya karkata, sai ya fada cikin ƙallemun mahaifa. Da ya shigo cikin wannan fallopian tube, shine ƙanatayar rahimi. In ya shigo can kuma ovary za ta harbo kwai. Idan ovary suka harbo kwai, sai kwan ya taho, sai ya haɗu da wannan kwan maniyin, sai su dunkule lokaci guda. Idan suka dunkule sai su ba da tsanwar kala, shine za su fito kuma sai su sake dawowa cikin nan bangon mahaifa inda aka yi tattalin nan, sai su makale. To wani lokaci ana iya samun matsala da kwan maniyin da maniyin sun haɗu, amma sai zan sun ba da matsala, ko maniyin bai da kyau ko kwan bai da kyau. Wani lokaci sai riƙa ba da ko dumbujen ko wani kaga gashi zalla ko wani abu na daban wanda ba zai iya ba da ɗan da za a haifa ba. To irin wannan sai ya zama hamlul unqudi, shi ne suke ce ma hydatidiform mole, likitoci haka suke ce mishi, su kuma Larabawa suna kiran shi hamlul unqudi. To irin alamar wannan cikin idan ya samu mace, za ta riƙa jin yana murɗatta, yana yawan murɗa mata, yana kuma ƙulle mata mara, tana samun matsaloli da yawa. To idan mace ta je ta gano tana da irin wannan hydatidiform mole ɗin ne, to yana iya zuban mata da zubar jini. To wannan zubar jinin shi suke kiran bleeding caused by hydatidiform mole. To idan mace ta samu irin wannan, ta gaggauta zuwa ganin likita fi asra'i waqt mumkin, mafi lokacin da duk ta samu dama, da gaugawa, ba a jinkiri, ba a bata lokaci. In ta ga tana irin wannan zubar jinin, da ta je, abin da za a yi kawai dole za a zubar da cikin ne, don ma an bashi ba zai haihu ba. Ya samu cikin yana da matsala ne, don haka ba zai ma iya ba da ɗa ba. Saboda haka sai ta je, da an ji za a zubar da cikin. Idan an zubar da cikin ma akwai wani bincike, akwai likita zai bata lokaci bayan lokaci da za ta zuwa ta yi ta bincike, don akwai wasu cututtuka da wannan cikin yake yaɗawa cikin jikin mace wadda suna iya kashe mace nan take. Idan ma illar ta faru, akwai wasu cututtuka da yake harbawa kamar ƙwaya-ƙwai, waɗanda likita sai ya yi aikin cire waɗannan ƙwaya-ƙwayin, don su kuma duk sanda suka fashe su ma za su watsa cututtuka ne a jikin mace. Shi yasa mace idan tana da ciki tana cikin wani yanayi mai hatsari ƙwarai da gaske. Saboda haka idan mace ta samu irin wannan cikin, to abin da ya kamace ta shine sai ta gaggauta zuwa wajen likita.
Shi kuma da likita ya zo zai ce za a zubar da cikin ne, a yi maza maza a zubar da shi, a yi mata bincike. Bayan an yi bincike, da kansu likitocin za su ce a je a riƙa tana zuwa ana mata bincike lokaci bayan lokaci, sai an tabbatar da duk ƙwayoyin cututtukan nan da shi wannan cikin na hydatidiform zai iya watsa mata, an fitar da su don ta dawo salin alin ta koma ba tare da wani matsala ba. To wannan yana haifar da zubar jini, in ba a sani ba sai a ce jinin haila ne. Banda wannan matsalar, akwai wata wadda ita ma tana haifar da zubar jini ga mai ciki. Misali, akwai alhamlu kharijin rahim, ɗaukar ciki a wajen mahaifa. Likitoci na kiran shi ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy ɗin nan yana daga cikin shine ciki mafi hatsari ga ɗiya mace. Suna kiran shi alhamlu kharijin rahim, wato yana da gurabe guda biyar a jikin mace. Asali kamar yadda muka yi bayani wancan wurin inda muka ce akwai endometrium, inda mahaifa ke kumbura tana ɗiba jini da take ɗaukowa daga capillary beds, wancan kwalfar da ake tara jini, wancan ɗan wurin da ake tara jini. Kun san mun ce nan ɗa zai zo ya huda wannan endometrium ya makale ko? To idan ciki ya fito fallopian tube ɗin, akwai wuraren da zai zauna. Wani lokaci ma sai ya kwancen shi cikin fallopian tube ya ƙi fitowa. Wurare biyar ne ga su kamar haka. Akwai ovary. Wani lokaci cikin sai ya je 'yan dangira. Ovary dama daga ovum ne, can 'yan dangira inda kwan mace suke, ƙasan fallopian tube ɗin, ƙasan wannan ƙallemin mahaifa, sai su je can. Sai wani lokaci sai ciki ya je inda ƙwaya-ƙwayin suke, sai ya kwancen shi. To in yana an samu ectopic pregnancy. Akwai kuma cervix, shine unuqur rahim, a wuyan mahaifa. Wani lokaci sai ciki ya zo nan sai ya kwancen shi. Wani lokaci kuma yana zuwa inda suke ce ma ainihin bangon ciki ne. A cikin bangon ciki ɗin, sashin kayan ciki, kawai sai ciki ya fito, sai ya zagaya, sai ya koma bangon ciki, sashin kayan ciki, sai ya kwancen shi. To wannan ma idan ya samar da zubar jini, jini ya zuba a kayan cikin, mace za ta mutu nan take, tana iya mutuwa nan take. Saboda haka sannan akwai wuri na huɗu, sai in ya ga dama sadda ya haɗu a cikin fallopian tube tsakanin mani da kwai, sai ya kwancen shi a cikin fallopian tube ɗin ya ƙi fitowa. So da yawa irin wannan in yana yawan faruwa, shi ke sa ma wani lokaci likitoci sai su ce a ƙulla wannan fallopian tube ɗin, sai ta riƙa amfani da guda. Shi ma in ya samu matsala sai a kulle, sai a ce an kulle mata mahaifa, saboda zaman cikin a ciki yana da matsala. Sannan gurbi na biyar shine yakan zama a bangon mahaifa, amma ba inda aka yi wannan tattalin ba, shine cone of the uterus. Gashi a cikin mahaifar yake zaune, amma ko da yake cikin mahaifar kuma ba inda aka yi tattalin cikin can inda jini ya ƙunshi, inda fatar mahaifa ta ƙunshi wannan jinin ta aje aka lulluɓe ta da waccan ainihin shimfiɗa ta endometrium ɗin nan inda muka ce ɗana zuwa, sai ya je bangon mahaifa amma ba inda aka yi tattalin cikin ba, sai ya kwancen shi. To waɗannan wurare guda biyar, duk inda ɗa ya kwanta, to uwa ta samu matsala kuma ta samu ciki mafi hatsari a rayuwar mace. To a irin wannan lokaci abin da ya kamata ga mace in ta ga jini ya zo mata, to da ma an gano irin wannan cikin ne, gaugawa ake kawai aje wajen likita a yi ƙoƙarin rabuwa da wannan cikin. To in mace ta samu matsala nan tana zubar jini, wannan kuma shi suke kira bleeding caused by ectopic pregnancy. To wannan zubar jinin, mace tana da ciki kuma za ta riƙa zubar da jinin. To in ba a sani ba sai a ce jinin haila ne, kuma ba jinin haila ba ne. To kun ga a nan duk waɗannan gaɓoɓi da muke faɗa gaɓoɓi ne da suke nuna mace zai yiwu tana da ciki ta yi jini, amma jinin ba na haila ba ne, kuma sadda take da ciki yake faruwa. Sannan akwai wasu zubar jini kuma da za su iya faruwa lokacin haihuwa, su ma suna iya faruwa.
Wannan kuma za mu iya lura da maganganun da malamai suka yi wanda muka kawo a baya, cewa sun haɗu a kan, in banda Ibn Hazm, sun haɗu a kan cewa jinin da mace take gani sadda ta fara naƙuda to shi jinin biki ne. To ba dole ba ne ya zama jinin biki jama'a. Mace na iya ta ga jini ya same ta, ta fara naƙuda, jini ya zo ko ba jinin biki ba ne. Don ya kamata mu san to ina ne jinin bikin yake. Duk da cewa za mu zo mu magana akan jinin biki, amma bil munasaba da wannan gabar mun ji inda jinin haila ke fitowa. To shi ko jinin biki mun ji idan ɗaya je ya makale a wancan wurin yana tsutsar wannan jinin da bangon mahaifa ta aji, shine abinci, shine abin sha, shine iskar da zai shaƙa ya rayu kamar ɗan da ke waje. To akwai wasu adadin lokaci da zai kai wanda za mu zo mu yi ƙarin bayani. In ya kai wannan adadin to sai kuma uwa ta bayyana. Wannan uwa mun santa ita ce wadda take faɗowa bayan an haihu. Wani abu ne da yake faɗowa haka sai a ce uwa ta biyo bayan an haihu. To wannan uwar idan ta bayyana, za ta bayyana ne tana manne kamar gom ne ya manne ta a wani bango daga cikin bangon mahaifa. To za a ga akwai wata jijiya da za ta fito daga jikin uwa ɗin wadda za ta haɗe da cibin yaro. Sai ya zama na yanzu maimakon da a wancan wurin ɗa yake zuƙa wannan jini a matsayin abinci da abin sha, sai ya zama a wannan jinin yanzu yana biyowa ne ta bangon mahaifa daga nan inda uwa take, sai ya riƙa biyowa ta wannan jijiyar da ta haɗu da cibin yaro. Jinin da yake shiga wannan jinin cikin shi akwai abinci, akwai abin sha, akwai iskar da yaron zai riƙa shaƙa. To sadda aka haifi ɗa daga ciki, ga misalin shi kamar haka. Kamar misali ɗa yana cikin ciki, ga misali ga bango nan na mahaifa, misali inda uwa take manne. To idan ɗan ya faɗo, uwa za ta biyo baya. Idan uwa ta biyo baya, bangon da uwar ta ɓallo, to jinin da zai zubo daga wannan wurin shine jinin biki jama'a. To kaga kenan jinin da ake cewa zai zama jini a lokacin da mace take naƙuda ba dole ba ne ya zama jinin biki, dole sai ya zama na jinin biki ba za a same shi ba sai radda uwa ta rabu da bangon mahaifa. Idan uwa ta rabu da bangon mahaifa, to a wannan lokacin ne jinin da zai zo zai iya zama jinin biki. Amma in uwa na manna a bangon mahaifa, to jinin da zai zo ba jinin biki ba ne. Amma me mace na naƙuda, akwai jini nan da zai iya zo mata, kuma wannan jinin ba na biki ba ne. Abin da ya sa muka kawo wannan maganar, akwai sadda mace za ta zan tana da ciki, gashi tana naƙuda, jini na zuban mata, amma kuma haihuwar bata zo ba, sai ya zamana kuma bata yi sallah ba, bata yi azumi ba. To bambance wannan kuma sai da na'urori na zamani. Allah ya taimake mu. Misali, daga cikin abubuwan da ke haifar da zubar jini, akwai wasu matsaloli da suke faruwa a wasu gaɓoɓi da ake kiransu internal reproductive organs, wato gaɓoɓin haihuwa waɗanda ake ce ma ainihin jihazu tanasuli. Wasu gaɓoɓi ne na haihuwa. Sukan samu wasu matsaloli. Idan suka samu waɗannan matsalolin, sai su haifar da zubar jini ga mace, wanda suke kiran shi, likitoci na kiran shi antepartum hemorrhage. Wannan zubar jinin matsala ce shi ma, ba wai jinin naƙuda ba ne. Wani lokaci kuma ana samun wuyan mahaifa sai ya kumbura, sai ya samu wani naman wuyan mahaifa sai ya kumbura, sai ya girma. A lokacin da mace za ta haihu sai ya riƙa tsatsagewa, wannan yana zubar da jini ko da uwa ba ta rabu da bangon mahaifa ba, sai ya zama wannan jinin da ke zuba a ɗauki cewa jini ne na biki, ba jinin biki ba ne. Wani lokaci ma ana samun wani raɗaɗi da yake faruwa a wuyan mahaifa ko kuma al'auran mace wanda yake haifar da zubar jini, wannan kuma duk dab da haihuwa, wanda shi ma wannan ba jinin biki ba ne ko ba na haila ba ne. Sannan bayan mace ta haihu, Idan uwar ma ta rabu da bango, akwai wasu gutsatsarin abin nan da ake barowa na mahaifa waɗanda shi ma yana haifar da zubar jini. Duk waɗannan abubuwa ne da suke sa mace ta riƙa ganin jini na zuwa, kuma ba za ka iya tashi kai tsaye ka ce jinin haila ba ne don mai ciki ba ta haila. Sannan kuma ba za ka iya cewa jinin biki ba ne kai tsaye, sai fa in an gano uwa ta rabu da bangon mahaifa, sannan jini zai iya zama jinin biki. Banda wannan, akwai wata matsala da ke faruwa ita ma ta zubar jini, abrupt placenta ake ce mata, haka likitoci ke kiran shi. Wannan matsalar ita kuma ita ma tana faruwa ne lokacin haihuwa. Idan mace ta zo za ta haihu, a ƙa'ida ɗa ne ya kamata ya riga uwa faɗowa. To wani lokaci ana samun matsala sai uwa ta riga ɗa faɗowa. Idan uwa ta riga ɗa faɗowa, to sai ta zo ta toshe kafan mahaifa wani lokaci. To irin wannan kun ga a lokacin uwa ta baro bangon mahaifa, jinin da yake zubowa shi kuma jinin biki ne. To gashi kuma yana zuba. To mafi yawanci in wannan matsalar ta faru, uwa bata cika haihuwa da kanta ba, sai likitoci sun jawo wannan uwar da ta toshe bakin mahaifa, sai ɗa ya biyo baya. To wannan jinin da ke zuba a wannan lokacin shi kuma jinin biki ne, saboda uwa ta baro bangon da take makale, da haka jinin da zai biyo baya jinin biki ne. Banda wannan, akwai wata matsala da take faruwa ta fibroid. Wato wani lokacin akwai wani tsuro da yake fito ma mace, sai ta ɗauka tana da ciki, amma tsuro ne zai fito a cikin ciki. Haka sai ta girma, yana ta girma, yana ta girma, yana ta girma, yana ta girma, mace sai ta ɗauka tana da ciki. To shi ma irin wannan tsuron yana haifar da zuba jini ga mace, sai a ɗauka gashi a ce tana da ciki kuma a ga jini na zuba. To shi ma irin wannan idan mace ta gani, ta yi maza maza ta je ta samu ganin likita. Wata matsala ce kuma ita ma mai zaman kanta. Wannan kaɗan kenan daga cikin matsaloli da suke faruwa ga mace mai ciki, a ga tana zubar da jini amma a ce jinin haila ne, ba jinin haila ba ne. Ba zai taɓa yiwuwa mace na da ciki ta ga jini ya zubo kuma ya zama jinin haila ba, tare da cewa wasu da dama daga cikin manyan malamai sun ce yana iya yiwu, amma babu nasi, babu dalili. Allah ya taimake mu. Idan mutum yana so ya ga ƙarin bayani, ya je ɗauki littafin Khalqul Insan na Dr. Ali Albar, ko kuma ya ɗauki Dirasa anil Haidi wal Hamli wan Nifas na Dr. Nabihat Aljiyar, ko kuma ya ɗauki Alhaidu wal Hamli wan Nifas bain al Fiqh wa Tib na Umar Sulaiman al Ashqar, ko kuma Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, shi ma ya ɗan kawo wani abu kaɗan game da wannan. Allah ya taimake mu. Game da wannan gaba kenan. Sai mu tsallake zuwa gaba ta gaba. Gaba ta gaba tana magana ne akan cewa za mu shiga hukunce-hukunce ne na mai haila. Yanzu mun ji jini da yanayinsu da ƙa'idojinsu. Abinda za mu yi magana a nan gaba shine jinainan haila, hukunce-hukuncensu ya suke, mai hukunce-hukuncen jinainan haila. To amma kasancewar lokaci kuma ya ƙure, insha Allahu ita wannan gaba ta 16 ita ce za mu tashi kanta a karatu na gaba. Za mu zo mu ji shari'ar musulunci ta ɗora hukunce-hukunce kamar yadda muka ji a baya. To waɗannan hukunce-hukunce ne kuma meye matsayinsu kuma ya suke a cikin shari'ar musulunci. Amma saboda ƙurewar lokaci nan za mu tsaya, sai karatu na gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.